Wani matashi ya karɓi kyautar ₦100,000 daga hannun 'yan bindiga yayin wani shirin kai tsaye, wato live, a kafar TikTok yana kuka, inda ya ikirarin cewa sun tuntuɓe shi suna neman ya basu naira miliyan 100. Ƙungiyar Dattijan Arewa ta yi kira ga Shugaba Tinubu da ya ayyana dokar ta ɓaci kan tsaron ƙasa sakamakon ƙaruwar tashe-tashen hankula da garkuwa da mutane da ke barazana ga Najeriya. Ƙasar Iran ta ƙaddamar da hare-hare kan sansanonin sojan Amurka da ke ƙasashen Jordan da Bahrain, tare da yi wa makwabtanta na yankin tekun fama kashedi kan marawa Amurka da Isra'ila baya. Gwamnonin Arewa maso yamma sun ƙaddamar da wani tsari na haɗin gwiwa a jihar Kano don yaƙar talaucin da ke addabar al'ummar yankin ta hanyar samar da kariya ga gajiyayyu da kuma sabbin dabarun samar da kuɗaɗe. Sabbin takardun bogi sun bayyana yadda tsohon akanta janar na jihar Bauchi, Dr. Sa'idu Abubakar, da ake zargin sa da karɓar rancen kuɗi naira biliyan 40 ta hanyar amfani da takardun bogi, inda ya karkatar da kuɗaɗen ta hanyar kwangilolin bogi na samar da babura ba tare da amincewar Gwamna Bala Muhammad ko majalisar zartarwa ta jihar. Tubabbun 'yan bindiga sun kashe sojoji takwas a Kaduna a wani harin kwanton ɓauna da suka kai wa sojojin. Lamarin da ya sake janyo suka ga shirin jihar na sulhu da tsaffin 'yan bindiga, inda ake kokonto kan tasirin shirin a daidai lokacin da ake fuskantar ƙalubalen tsaro. Shamsiya Mahe Gwandu, WM Hausa. Za ku iya bibiyar mu ta shafinmu na sada zumunta na Facebook da domin sauraron labarunmu a kowane lokaci.